Alƙiyama, to barka ji narkonsa, barka ji hukuncin azabarsa. Zai zo ranar alƙiyama, wa masalatuhu, roƙon nan da yake yi, fi wajhihi, a fuskarsa, humushun, za ya zama mai yagu, an yayyage man fuska, za ga fuskarsa a yayyage, roƙo ne. A ranar alƙiyama duk wanda ga an kakkarta man fuska, an gane, shine an yayyaga ta, shine kamar a sa farce a yayyaga jini ya fito ko, to haka zai tashi ranar alkiyama. Roƙo ne, roƙon jama'a ne, yana da buƙatuwa, ba shi da buƙatuwa, kai ya wadatu da abin da zai ci a wannan wuni, ko kuma yana da abin da ya ishe shi, kafafu kenan, daidai gwargwado, amma sai ya roƙi mutane. Aw hudushun aw kuduhun, malamai suka ce duk ma'anarsu ɗaya. Ina fata an gane, da humushun, an gane, da hudushun, da me, da kuduhun, lalle shakkun ne lirrawi, wanne annabi ya faɗa? To sai ya ga bari ya kawo ma duka lafazan, amma duk suna iya ɗaukar ma'ana ya kushi, kakkarcewa, an gane da kyau ko, wanda zai gaya ma ɗan bambancin ma'anarsu. Kamar yadda a larabci jama'a sun ce duk inda ka ji lafazi ya bambanta, akwai ɗan bambancin ma'ana ɗan ƙanƙanuwa ko yaya take. Ka karanta littafin nan mai suna Al-Furuq Al-Lughawiyya, yana da kyau, na Ibn al-Asakir, wani babban malamin lugha ne ya yi shi. A kwanaki an kawo shi a kasuwa. Yana da kyau malam, kuma hatta daƙiƙi da taƙiƙi an wa littafin, saboda shi ba mu'tazile ne. Ina fata an gane, ya ɗan sassoka ɗan ra'ayinsa na ainihin mu'tazilanci. To an kawo littafi mai kyau da aka yi taƙiƙin sa a ƙasa, idan abin da ya ɗan soka ɗin na mu'tazilanci ne, ya gyara ma shi. An gane da kyau ko? Yana da kyau littafin, sunansa Al-Furuqul Lughawiyya. A larabci muna samun kalmomi kamar yanzu a nan kawai ya ishe ka misali, humushun, hudushun, kuduhun, lafazin ya bambanta ko bai bambanta ba? Eh, amma malam duk ma'anarsa ɗaya, amma da ɗan bambanci, kamar yadda malam zai gaya mana nan gaba. To wannan ɗan bambancin, malaman lugha sun ce in lafazi ya kai 10 a larabci, aka ce ma duk ma'anarsa ɗaya, in ka bi diddigin su akwai ɗan bambanci. Akwai kalmar da akwai inda ya kamata a sata, waccan akwai inda ya kamata a sata, waccan akwai inda ya kamata a sata. An gane? Amma kawai mu yanzu banda bahaushe, sai sa larabci yake da faɗi, malam, yake da daɗi, banda bahaushe. In bahaushe ne yanzu ya kawo alama kawai ya ce kwanciya, to a larabci kwanciyar ma kala kala ce, sai an bambance ma ita. Ina ba ta an gane. Amma yanzu bahaushe zai ce ai ya kwanta, yanzu haka kuma kishin gida yayi, ba kwanciya yayi ka'in da na'in ba, ko yayi rigingine, larabci yana da kalmar rigingine. Yayi rubuta ciki, larabci yana da rubuta ciki. Yayi kishingide, larabci yana da kalmar kishingide. Dan Allah kuna gane fa? Duk wannan sai ya bambance ma larabci. To shine ma'ana. Kila sai aka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, wa ma yughnihi, da kace yana da abin da ya wadatar da shi, to nawa ne in ya mallaka ya wadatu? Ƙala, sai annabi ya ce 50 dirhaman, in yana da dirhami 50, kamar ka ce ainihin me, an gane, naira 50, dirhami 50. To ko yanzu Saudiya an kana dirhami 50 ya kawo wadata, amma banda Najeriya. Kaga kenan akwai bambanci abin, kuma yadda malamai sun tattauna, yanzu duk za mu ji, ko ba haka ba ne ko? Eh, da Imamul Isubi yake cewa a'a, za ga duk kuɗinka, an gane da kyau ko, kana da buƙatuwa da yawa, duk da haka za a iya baka, kamar yadda duk za mu ji. An ga yanzu da mutumin da ya mallaki 100,000 a yau a Najeriya, da wanda ya mallaki naira 50 a Saudiya, ina fata an gane ko naira 500 a Saudiya, kai ko a Nijar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda lalacewar kuɗin mu, malam, yanzu sai wanda ya mallaki 100,000 nan a Najeriya yana da buƙata yanzu. Saboda me? Saboda tsadar rayuwa. Domin 70,000 zai je ya sai me? Ya sai shinkafa buhu. 30,000 ba za su yi cefa ne ba, ko ba haka ba ne? Sagas da zai sa da sauransu. A gane da kyau ko? In yana da iyali kuma mai kwana 10 ta ƙare, kaga za a ba shi zakka. Amma a Saudiya in ya mallaki 100,000 ba lallai ne a ba shi zakka ba. Sai yasa za mu ji bayanin da malamai suka yi zuma na irin wannan tantancewar. Dan Allah yana ganewa. Annabi sai ya ce 50 dirhaman, dirhami 50, aw qimatuha, ko qimar dirhami 50, min az-zahabi, na zinare. In ya mallaki wannan, to kada ya roƙo. In ya roƙo, to ya shiga cikin waɗanda haramun ne. Ina fata an gane yayi wannan roƙon. Ana Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce Qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sa'ala nasa amwalahu, wanda ya roƙi mutane dukiyoyinsu, wala hu ma yughnihi, alhali inda hu ma yughnihi, alhali a wajensa yana da abin da ya wadatar da shi, an masalatin nasi, daga roƙon mutane. Ja as-sa'ilu, ai shi wannan mai roƙon zai zo yawmal qiyamata, ranar alƙiyama, wa masalatuhu, roƙon nan da yayi, fi wajhihi, a fuskarsa, khumushu, da an kakkarce ma fuska, an gane, an yayyage ma fuska. Ai ma'ana al-khumushi nan bidhammi jam'u khamshin, jam'i ne na khamshu, kakkarcewa, ka falasin wa fulusin, kaji ba irinsa ne. Wa huwa al-atharu fil wajhi, shine ainihin wato wani alamomi na kakkarcewa, an gane, da aka yi a fuska. Kamar ka ce hamashatil mar'atu wajhaha bi zufurha khamshan, shikenan mace ne ta kakkarce fuskarta da mai da farce. Wato kenan yagu ya kushin da yake da za a sa farce a kakkarce fuska, shi ake ce ma khamshu da Larabci. An gane da kyau ko? Min babu daraba ai jarahat, an gane, shine a samu kan fata a yayyage ta da farce, shi ake cewa khamshu. Aw hudushu, sai ce juruhun, ko kuma rauni, rauni ko da ba da farce ba ne, an gane ko? Idan aka yi wa mutum rauni a fuska, an gane, a kakkarta mar, shi ake cewa hudushun. Shi ma min babun daraba ya daribu jarahu fi zahiril jildi wa sawa'un jami'al jild aw la, summa stu'mila al masdaru isman wa jumi'a ala humushin aw kuduhin. Malam ya ce ko kuduhin, sai yake cewa, in ji malam yake cewa in an ce hamashahu, ai wal jalada mazaqahu, qalla aw kasura aw qasharahu bi'udin wa nawihi. Ai idan aka sa farce aka kakkarta fatar, sai a ce hadasha, kankani ne ko mai yawa ne. Idan kuma me, an gane, aka sa koda wani tsinke ko wani itace aka kakkarta aka kakkarta, sai a ce me? Sai a ce hadashun hudushun. In aka ce kuduhun fa, ina fata an gane, sai ya zamanto me? Sai ya zamanto shi kuma idan har jini ya fito an karta sosai kenan. Sai malam yake cewa auli ta qasimu manazil sa'ili ne, ba shakku ne lirawi ba, ai humushu, hudushu, kuduhu. Sai malam yake cewa a nan an rarraba mana shi ne saboda matsayin shi mai roƙon. Fa innahu muqillun aw muksurun aw mufridun fil mas'ala. An bambanta kalmomin ne, akwai wanda karcewa ne, akwai wanda karcewa jini ya fito, an gane ko? Akwai wanda a'a, tsatsagawa aka yi. To ya danganta da wai shi mai roƙon, akwai kaɗan ya roƙa ko ya yawaita roƙon, ko a'a, ɗan roƙon ɗan kaɗan yake yi ma, ko ya taɓa yi ɗan kaɗan, da kuma wanda a'a, yana yawan roƙon da yawa. To sai sa aka faɗi kalmomin, ina fata an gane, a Larabcin wai ba shakku ne lirrawi ba a fahimtar waɗansu malaman, cewa an faɗe shi ne ya danganta da irin yawan roƙon mutum. In roƙon nasa da yawa, ɗan ƙanƙani ne, sai a ce kakkarcewa. Idan roƙon da yawa, sai a ce me? An gane, tsatsagawa. Sai ga fuskar tasa ta tashi ma a tsatsage fiye da ba kakkarcewa ba, saboda roƙon nasa ya yi yawa, ya mai da shi kamar sana'a. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Ƙila waɗansu malama, ƙila aka ce da Annabi, wa ya Rasulullahi, ya annabin Allah, wa ma yughnihi, ayyu shay'in yughnihi ginan yamnahu an su'ali? Wani abu ne za mu iya cewa in ya mallaka ya zama mawadaci, ba zai ƙara roƙo ba? Walaysa muradu, hadisin ba ana nufin bayanin wanda ya cancanta lalle a bawa zakka ba ne. Ana magana ne akan roƙo, kamar yadda mafi yawan malamai ma suka ce, kamar yadda Imamu Zaitubi ma haka ya ce. Wannan ana maganar in abin da mutum ya samu ne kada ya roƙo, amma ba wannan in yana da gwargwadon wannan wadatar ba, ba za a ba shi zakka ba. Ina fata an gane. Eh, wannan Muhammadu Itubi ma haka ya ce. Hadisi na abin da yake magana, ana magana ne akan roƙo kawai. In ka mallaki daidai abu kaza ka kai roƙo, ya wadatar da kai, an gane, kada roƙo ya yawaita. Amma ba ana nufin in ka mallaki wannan abun ba, ba za a baka zakka ba, kamar yadda za mu ji bayanin yanzu.
Sai ya ce ƙala, sai annabi ya ce 50 dirhaman, ai huwa 50 dirhaman, dirhami 50, au me, au qimatu ha min az-zahabi, ko kuma me, ko kuma kimata na zinare. Wa fihi, a wannan hadisin, dalilun, akwai dalili ala anna man malaka 50 dirhaman, wanda ya mallaki dirhami 50. Yanzu ga muka ce 50,000, dan za a iya dan gwargwadawa, dan dirhamin nan yanzu ba za ka ce naira 50 ba. An gane? Kamar yanzu mutum ya mallaki 50,000, ya kamata ya roƙo a yau? Har gobe ma ya kamata ya roƙo? Ya mallaki 50,000, da 50,000 dan Allah ba zai saba yanzu ma duk tsadar rayuwar nan, duk tsadar rayuwar nan malam, yanzu 50,000 zai ishe ka yau, amma sai dai ba a san yawan iyalinka ba. Amma duk da haka in ka mallaki 50 a wuni, 50,000 a wuni, kuma ka je ka ƙara roƙo, ka ƙara roƙo, kana da 50,000 a yau da za a isa ka ɗan yi ce ba daidai da gwargwado, kwano biyu, kwano uku duk ka siya, kuma ka taɓa ƙara roƙo, yau za ku ci, gobe za ku ci, jibi za ku ci. An gane da kyau ko? Shi ake dalili ne. Au qimatuha, ko ƙimata, duk mutumin da ya mallaki ƙimar zinare na dirhami 50, ya harumu alaihi su'alu, haramun ne ya roƙo. Wa hadha fardun min afradil gani gina almari an su'ali. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da yake hana kenan, me yake hana wanda ya mallaki wannan ya roƙo. Idh la ibrata, an gane, ba ainihin ibra, ba ana nufin ba za a bashi zakka ba. Malai ya ce ba haka ake nufi ba. Wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud na haza, malai ya ce da'ifun, da'ifi ne. Saboda me? Saboda ludu'ufi Hakimu bin me Jubairin ɗin nan, ka ja man layi, yana da rauni. Wala yuqalu, kuma ba a cewa rawahu Zubaidun, ai ba a cewa Zubaidu ya rawaito shi, sai zama shahidi da zai inganta shi, dan shi Zubaidu gangariyan mutum ne, suka ne. Sai yayi malam ya ce li'annahu rawahu mawqufan, ya rawaito shi mawqufi. Ma'ana ga wani ilimin hadisin jama'a, ya ku abokan karatu ku kiyaye. Hadisin da ake cewa wa hadisi kaza ya ƙarfafa hadisi kaza, saboda shi gangariya ne, sai idan marfu'i ne, wannan ma marfu'i ne. Idan hadisin annabi ne ya faɗa, sai wani ya rawaito hadisin ya jingina shi zuwa annabi, to sai ya ƙarfafi wannan. Amma wannan ya kawo hadisi ya ce annabi ne ya faɗa, to kuma akwai wani wanda ya rawaito irin sa, amma shi kuma ya tsaye da shi zuwa wani sahabi, kaga mawqufi kenan, to ba zai inganta marfu'i ba. Mawqufi ba zai inganta marfu'i ba. To abin da ya faru kenan a nan, an gane, shi Zubaidu ya rawaito irin wannan hadisin, amma kuma mawqufi, ya jingina shi zuwa sahabi. Shi kuma nan ba ya jingina shi zuwa annabi ba, to ba zai inganta shi ban jamala. Kama qalahu al-Imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya faɗa, dan ya ce fala tuqawwi ruwayatuhu ruwayatahu, ruwayar wannan Hakimu bin Jubair ba za ta karfafi, an gane, ruwayar Zubairu ba za ta karfafi ruwayar Hakimu bin Jubair ba. Ai kuna gane karatun. Malam ya ce wal hasilu, Muhammad al-Ethiopi ma kenan, shi ma zai gaya ma tsakuran da yayi. Annal hadisa, wannan hadisi da'ifi ne malam, saboda raunin wa Hakimu, kuma ya saba wa Zubaidu, shikenan bai inganta ba hadisi. Sai dai malamai sun yi magana a kansa suke, ina fata an gane. Eh, yanzu sai a ɗau fatawar malamai ce kamar da Imamu zai gaya ma ita gata. Wannan hadisi akwai ayimma guda 16 da suka rawaito shi. Wa fil babu, a wannan babi, an Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amru, an rawaito irin wannan hadisin. An gane, daga Abdullahi dan Amru, shi kuma sahihi ne. Ina fata an gane. To kuma ruwayarsa an abihi an jaddihi ɗin nan, to ita ta inganta wannan hadisi, amma ba ruwayar Zubairu ba. Dan Allah ana ganewa da wannan ruwaya wanda Imam Nasa'i ya fitar da ita. Sai ya ce wa qala Abu Isa hadisi Ibn Mas'ud nan hadisin hasanu, hadisi ne hasani. Kun ga dalilin da ya inganta shi, ruwayar Abdullahi dan Amru da ita ya inganta shi. Wa qad takallama Shu'ba, Shu'ba yayi magana fi Hakim bin Jubair, a Hakim dan Jubair, min ajali hadha hadisi, saboda wannan hadisi kawai yayi magana akan sa. Yace yana rauna ne shi yana da manakiru ma, yakan kawo hadisai munkarai. Wa bil babi, a wannan babi, an Abdullahi bin Amrin, an kawo daga Abdullahi dan Amru, ya ce shine me, shine hadisin da ma akhrajahu an-Nasa'i, ya ce akhbarana Ahmad bin Sulaimana qala anba'ana Yahya ibn Adam an Sufyan bin Uyayna an Dawud bin Shaburi an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah, annabi ya ce man sa'ala, wanda ya roƙo, walahu 40 dirhaman, yana da dirhami 40, wa huwa al-mulhifu, yana daga cikin ilhafi, la yasaluna nasa ilhafa, ya zama mulhifu, Mai takurawa al'umma, wanda kuma Allah ya ce kada ku yi ko la yasaluna nasu ilhafan, kada ku rinka naci, kana da wadata kuma ka rinka ainihin naci akan roƙo. Wa huwa hadisun sahih. To wannan kuma hadisi ne sahihi, to shi inganta wannan. Malam yake cewa haddasana Muhammad bin Ghailana qala haddasana Yahya ibn Adama qala haddasana Sufyan an Hakim bin Jubair bi hadha alhadisi. Ya ƙara kama wani isnadin ne yake ganin zai iya inganta, shine mutaba'a ta Yahaya bin Adamu da aka samu daga Hakim bin Jubair. Fa qala lahu Abdullah bin Usmana sahibu Shu'ba law ghayru Hakimin haddasa bi hadha. Yace kai ni fa da ba Hakimu ne ya zantar da wannan hadisi ba, da haka da alakana khairan, wai dan ba kawo jawabin lau ba. In ji wa? In ji Abdullahi bin Usmana, ɗalibin Shu'ba ne, sai ya ce ni fa da a ce Hakimu ba shi ya rawaito hadisin nan ba, ai lakana khairan, da ya zama alkhairi, ai tunda madogara hadisin Hakimu ne ba fi inganta ba. Fa qala lahu Sufyanu, sai Sufyanu ya ce wa ma li Hakimin la yuhaddisu anhu Shu'ba, wai me ya faru ga Hakimu ne Shu'ba baya rawaito hadisin sa? Qala na'am, sai ya ce ƙwarai ma saboda ai rarrauna ne. Sai qala Sufyanu, sai Sufyanu ya ce samitu Zubaidan yuhaddisu bi hadha, to ai na ji Zubaidu yana zantar da wannan hadisin, shi kuma an Muhammad bin Abdurrahmani bin Yazida. Sufyanu sai yake ganin za ta iya zama mutaba'a. Ai kuna gane karatun ba da zana faɗa ba? Sai ce to idan kun ce hadisin Hakimu bai inganta ba, to na ji Zubaidu shi kuma saka ne ya rawaito irin wannan hadisin. To shine maganar da Muhammad al-Utubi ya mana. Shi kuma Zubaidu da ya rawaito sai ya rawaito shi mawqufi yayi, ba marfu'i ya rawaito shi ba. Dan haka sai yake ganin ai ba zai zama mutaba ga wannan hadisin ba. Wanne ne zai zama mutaba yanzu ga wannan hadisin? Hadisin Abdullahi dan Amr kenan, ko ba haka ba ne? Shi kadai ne wanda zai iya inganta mana wannan hadisin. Ana ganewa jama'a? Amma ba ruwayar Zubaidu ba, dan Zubaidu ya rawaito shi mawqufa, ina fata an gane. Shi ma kuma wannan ya rawaito shi mawqufa, dan cewa ɗan Abdullahi bin Mas'ud. Kuna gane karatun da kyau ko? To mawqufi ba zai ƙarfafi mawqufi ba idan ainihin wato da'ifi ne. An kiyaye da kyau ko? Ba zai karfafe shi ba. Wal amala ala hadha, amma Imam Tirmidhi ya ce aiki akan wannan hadisi yake inda ba'd ashabina, a wajen wasu daga cikin malaman mu. Wa bihi yaqulu Thawri, da shi Imam Thawri ya tafi akai, wa Abdullahi bin al-Mubaraki wa Ahmad wa Ishaqa wa Ishaqu qalu, duk sun tafi akai cewa idza kana inda rajuli 50 dirhaman, idan mutum yana da dirhami 50, to lam tahilla lahu sadaqa, bai halatta ba shi zakka ba, bai halatta ba shi ainihin sadaka ba. Walam yadhhab ba'd ahli ilmi, ya ce amma wasu mabota ilimin ba su tafi ba ila hadisi Hakim bin Jubair, zuwa hadisin Hakim bin Jubair, wa wasa'u, sai suka faɗaɗa fi hadha akan wannan. To wannan ra'ayi ya fi inganci, kamar yadda Muhammadu Yutubi ma shi ya ƙarfafa. An gane? Sai suka ce wa qalu, sai suka ce idza kana indahu 50 dirhaman, idan yana da dirhami 50 aw akasaru, ko sama da 50, wa huwa muhtajun, amma fa duk da haka yana da bukatuwa. Kaga shi kenan, kamar yanzu irin mu 'yan Najeriya kenan, ko ba haka ba ne ko? Sai ya ce wa huwa muhtajun, to falahu an ya'khudha min az-zakati, yana da dama ya karɓi zakka. Wa huwa qawlu Shafi'i, shine faɗin Shafi'i, wa ghairihi, da waninsa, min ahli al-fiqh wal ilmi, ma abota fiqh da ilimi. Kaga su sun faɗaɗa, ba su ce lallai yana da 50,000 ba, zai iya yiwuwa yana da 50,000 ɗin, amma fa bukatunsa kuma sun linka da 50,000 ɗin, sai a ce ba za a bayi zakka ba. To kaga sabanin waɗancan da suka takaita kenan. An gane ko? To wannan fahimtar su ta ƙarshen nan tafi, ita ce wacce Muhammadu Yusufi ma ya tattauna a kanta. Bari mu ji abin da ya ce. Shine ya ɗau wannan karatu na Imamu Shafi'i, na Imamu Tirmidhi, sai ya ce to bari mu faɗaɗa binciken, ko ba haka ba ne? Tunda ya ɗan yi mana tsakure akan saɓanin nan, to sai ya kawo saɓanin. Kun gan shi, shine nan ya ta kawowa. Kun gan shi, shine da ƙarshe, kamar da ai kun san ƙarshen nake ɗaukowa ko? Sai ya ce qala al-jami'u afa Allahu anhu hadha alladhi dhahaba ilayhi al-hafiz Abu Umar. Waye al-hafiz Abu Umar? Ibn Abdul Barr ake nufi. Ibn Abdul Barri al-hafiz ne shi ma, babban malami ne a Malikiya, shi ya sharhin Muwadda, ya taƙiƙin Muwadda, ina fata an gane. To abin nan da ya faɗa, ya ce min tarjihi mazhabil imamaini, Ya rinjayen mana da mazhabar imamaini, manya-manyan imamai guda biyu, su ne wai Maliku wa Shafi'i. Kuma wa hiya ihdar ruwayataini, shine kuma ɗaya daga cikin ruwayoyi na an Ahmad. Imam Ahmad yana da ruwaya guda biyu. Bayan da ya ce ina wacce ruwaya ta dirhami 50, to kuma yana kan wannan ruwaya ta faɗaɗawa. Wa khataraha Abu al-Khattabi, ita ce wacce Abu al-Khattabi babban malamin hadisi ne da biyu hikima, ita ya zaɓa. Kama kana Ibnu Qudama, kamar da Ibnu Qudama ya faɗa, yaya take? Anna lagina lamani'a, wadatar da za ta iya hanawa min ahadin zakati, karɓar zakka, huwa kifaya, ita ce in mutum ya wadatu. Fa idza lam yakun muhtajan, in har ba shi da buƙatuwa, to hurrimat alaihi zakatu, zakata haramta gare shi. Yana da abin da zai wadatar, ba shi da buƙatuwa. Wa in lam yamlik shay'an, ko da bai mallaki wata duniya ba, ko da bai mallaki wata dukiya ba. Wa in kana muhtajan, in ko yana da abin da ainihin ya mallaka din ma, amma yana da buƙatuwa, halat lahu, to ta halatta ba ainihin zakka. Wa in malaka nisaban, ko ya mallaki nisabi, ko ya mallaki nisabin da shi ma yana iya fitar da zakka. Au akasara, ko mafi yawa, min ayyi nau'in kana, a kowane irin nau'i ya mallaka, an gane ko? To fa tuqaddirul kifaya, sai a kaddara wannan buƙatuwar tasa na abin da zai ishe shi ɗin nan, bi saddil haja, na toshewar buƙatunsa. La bi kamsina dirhama, ba za a kaddara da dirhami 50 ba, kamar yadda wadancan suka kaddara, suka ce in ya mallaki dirhami 50 ba, ba za a ba shi zakka ba, aw na hawa ko makamancanta. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, ja'ala halil fuqara'i wal masakini, ya sanya zakka ga talakawa da miskinai. Fa kullu man lahu haja, duk wanda yake da buƙata, fa huwa faqiru, talaka ne kawai. To kuma wannan ai wa zalika, dan Allah ku ringa jin bayanin malam, ya ce kuma wannan ai ya haka lufu ko yana sassabawa bi ihtilafil ashahasi, da sabanin mutane, wala zamani, da zamani, wala amkinati, da gurare. Kaga magana ta dawo ko? Sai ya ce fa yuqaddiru, sai a kaddara faqara kullu ahadin, talaucin kowane mutum, ala hasab halihi, a gwargwadon halinsa. Fa yajuzu lahu, ya halatta gare shi, ahadun zakati, karɓar zakka, bi qadar ma yasuddu hajatahu, gwargwadon abin da zai toshe mabukata. Domin fa rubba shakase, ana samun wani mutum ya ƙone inda huwa alho, yana da 100,000 ko yana da dubu a dirhami dubu ba 50,000 ba ko au akasar, ko kuma yana da sama da haka, amma wala ya kafihi, ba zai ishe shi ba. Saboda me? Li kasarati iyalihi, ko saboda yawan iyalinsa. Ai ana samu. To sai ka ce lalle inda yana da 50,000 shikenan. Ha, to da wancan da yake da ainihin mata huɗu, da wannan da yake da mace ɗaya, wannan yana da 50,000, wancan yana da 50,000, dan Allah bukatun su zai zama ɗaya? Ko kuma wataƙila ma ba shi da aure, amma yana da 50,000. Shi kuma wancan yana da iyali mata uku ko mata huɗu, ƴaƴa 50, ƴaƴa 30, yana da 50,000. Sai a ce a sai sa wancan ra'ayi ba ɗauke shi ba. Dan Allah ana ganewa, wannan ra'ayin shine abin da Malam Itubi yake cewa ra'ayin nan na imamai ne yafi. Sai a kaddara, sai a gwargwada. Yana da dubu ɗin, yana da sama da 100,000 ma, amma fa kuma likasarati iyalihi wala yakfihi. Kaga ballantana mu a yanzu, a irin wannan zamani namu, sai ya zama yana da miliyan ma ba za ta ishe shi ba, ko ba haka ba ne? Eh, fatahillu lahu zakatu, ya halatta ya karɓi zakka. Wa ahar, amma kuma wancan inda huwa asharatu, shi kuma 10,000 ne da shi, amma wala ya taji ila gairaha, kuma ba shi da bukatu ya zuwa sama da ita, saboda kila ba shi da iyalin can, ko ba shi da wancan nauyin. To kaga shi kuma fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi. To kaga wannan shine batu wanda Imamu Itubi ya rinjayen mana, kuma shine batun wa? Shine batun imamai ne din can da ya ce ma Imamu Malik da Imamu Shafi'i da kuma wata ruwaya ta Imamu Ahmad, wanda ya ce shi ma yana kan tanji Muhammad al-Itubi. Yace amma an-nusus, nassoshi, allati itamadu alaiha, wanda waɗancan suka dogara da ita na kaddara mawadaci 50 ko 40, ko kuma akwai wanda suka ce ma yugazihi wa yu'ashihi, abin da zai ainihin ciyar da shi, an gane, ya ɗau nauyinsa na rayuwa, fa inna ma hiya linnahi an su'ali. To kaji ya tattake ma matsalar, an hana roƙo ne, ba zakka ba ne. Eh, kun ji bayanin, ana ce muku da man ya tattake. La li ahadi sadaqa min ghairi su'ali, ba wai karɓar zakka ba ne baka roƙo.
Kwata kwata shi baya roƙo. To kuma zakka ya halatta a bashi ko da yana da 50,000 din. Kaga kenan.
Wato waɗancan ala anna ba'daha, ya ce tare da cewa wasu daga cikin hadisan da waɗancan malaman suka dogara da su,
la yasuhu, bai inganta ba. Ka hadisul 50, kama hadisin 50, hadisin 40 ba shi muka ji ya inganta ba, shine na Abdullahi dan Amru da ya ce 40 dirhama.
Amma shi na 50
ai bin diddigin sa bai inganta ba, domin Hakimu bin Jubairu ne da Zubairu,
ko ba haka ba ne ko? To kaga ko to kuma ko da mun ce sun inganta,
shine malam yake gaya ma ana magana ne in mutum yana da 50,000 kada ya roƙo, amma ba ana nufin yana da 50,000 ba kada a bashi zakka. Dan Allah ana ganewa? To kaga wannan batun shine. Alhamdulillah, ina ganin sai matsaya ana. Kuma alhamdulillah mun ribata ga albarka Allah ya sauka mana da ita mai yawa. Mun samu ruwa, gashi kuma mun yi karatu, gashi Allah ya ɗauke ruwa. Sai me ya samu mu gangara a guje gidajenmu. Allah ya sa mana albarka. Eh, wannan safiya tana da albarka mai yawa. Ubangiji muna roƙonka ka biya mana bukatun. Muna roƙonka ya Allah ka sa mana albarka a wannan karatu da muka yi, Allah ka karɓe shi. Allah ka sa mana ikhlasi. Allah madaukakin sarki ka ainihin sa mana damunan nan ta zama mai albarka. Ubangiji ka sa ta zama mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai albarka, ba wanda zai halaka da mu ba, ba wanda za a ainihin zama fitina a gare mu ba. Ya Ubangiji ka gafarta wa baiwa Allah nan Bushara. Akwai Bushara ta rasu, kanwar baba ƙarami ce. Allah ya ji kanta. Ita ta sabbaba karatun da muke na matan aure da ainihin zaurawa da mata a nan makaranta. Allah ya kai mata ladan, ita ce sababi. Ita ta zo sannan bata yi aure ba ma, tana ina gida ta zo malam, ta samun naci ma. Malam dan Allah buɗe mana makaranta ta matan aure da 'yan mata da za mu rinƙa zuwa. Na ce ki ban lokaci dai. Allah ta zo ya kai so biyar. Daga ƙarshe na ce na yadda a je a gaggaya musu. Gashi yau mun kai shekara akalla za ta 15 muna karatun nan, har yau ana yi a masallacin nan. Gayi ta ƙara faɗaɗa, ta tafi har zuwa sama. Da a masallacin nan ne kaɗai, gashi yanzu har ajujuwan nan malam da ana yi, sababin ta ne. Kaga duk mutum da ya zama sababi ana sa ran ma ya samu wannan lada. An gane, domin da can muna yi a can ne, an gane, nan kai da kafa. To tana zuwa, to da na daina zuwa ta da dan Allah malam ka buɗe mana, dan Allah a buɗe ana. Ita ce sababi, ba na mantawa. Dan haka jiya na ji hankali na ya tashi. Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata. In kun samu dama za ku iya zuwa ku yi musu gaisuwa nan ne. An gane, abokin Mu'awiya ne, ko Mu'awiya ma za ku yi wa gaisuwa dan abokinsa ne. Eh, a je a yi musu gaisuwa. Allah ya jikanta, Allah ya mata afuwa, Allah ka yafe mata. Akwai Alhaji Muhammadu, abokin karatun mu, nan yake zama, ya tafi Saudiya. To Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah sa su yi aikin haji mabaruri, Allah ya karɓa aikin hajjin su, Allah ya datar da su. Mu kuma da muke nan, Allah ya karɓi ibadun mu na waɗannan kwanakin mu ma da muke yi. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah kai gafurun ne, rahimun ne, afuwun ne. Allah kai mana afuwa. Allah kai rahimun ne, Allah kai muhsinun ne, Allah kai karimun ne. Allah kai mana karamci, Allah ka kyautata mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warhamna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.